Bayan Masa'uda ta ga yadda Amir ya ƙi amincewa da buƙatarta ta fara aiki, duk da kuwa ta samu, shi ne ta yanke shawarar kiran maɗaurin aurensu, ta sanar da shi halin da ake ciki. Tabbas maɗaurin auren nata ya fahimce ta ƙwarai, inda ya lashi takobin cewa zai kira Amir kuma zai tabbatar da cewa ya amince ta fara aiki don ta hidimta wa mahaifiyarta. Amir ya amince, inda ya murmushin mugunta, daga nan ya janye duk wani tallafi a cikin gidan. Ya daina siyan duk wasu kayan abinci, suturu ko wani abu, duk don ya dakusar da ita, amma ita kam ko a jikinta, sai dai ma gani ya yi ta ci gaba da harkokinta kawai, ta kanta take yi. A nan ne Masa'uda da ta yi albashi ta tafi ta yi sayayyarta, ta siya suturu, ta siya kayan abinci, ta siya duk wasu abubuwan buƙata, ta ci gaba da harkokinta a cikin gidan. Shi kuma Amir abin duniya ya dame shi. Masa'uda ta ci gaba da hidimta ma kanta, ta tura wa mahaifiyarta kuɗi, kana ta adana wani kuɗin saboda ko ta kwana. Ganin yadda ta fita daga harkar shi ne hankalin Amir ya tashi, inda ya fara tunanin ta ina zai ɓullo. Ya ga yadda take shigowa gida niki-niki da kaya na maƙudan kuɗaɗe. Hankalin shi ya yi matuƙar tashi. Shin kuna ganin Amir zai saukar da kai ko ko zai dawo da wani sabon salon?